غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Na neman siran Allah da amincinsa ya tabbata bisa ga fiyayyen halitta, annabinmu Annabi Muhammad, da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun ka bi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Hasken Alkur'ani, wadda muke kawo muku kowace sati a Gaskiya TV, kowace ranar Talata daga karfe 8 zuwa karfe 9. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ku da kuke gidajenku kuna sauraronmu, Allah ya ba ku ladan sauraro. Mu kuma da muke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri, Allah ya sa mana shi a cikin mizani. Kuma wannan bawan Allah wanda yake shine sanadiyan samun wannan talabishin mai albarka, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya masa bukatunsa, ya kiyaye shi da kiyayewansa, ya kiyaye shi a wurin shigan shi da wurin fitan shi, kuma kasuwanci da kuma kai kawo da yake yi duka, Allah ya sa albarka a ciki. In masu kallonmu da sauraronmu ba ku mance ba, wancan sati karatunmu mun tuke ne daidai ga inda muke bayani. Har wa yau muna cikin karatu na gano ayoyi ko kuwa surori da sun ka sauka Makka da kuma surori da sun ka sauka a Madina, inda kuma muke ƙoƙari muna bayani dangane da gano wa'annan surori da kuma gano menene abinda wa'annan surori sun ka kunsa. Wannan kuma kamar yadda mun kai bayani, zai taimake ka a wurin fahimtar ayoyi da kuma ma'anoni na Alkur'ani mai girma. Yau karatunmu za mu dora ne har wa yau cikin wannan maudu'i muke, za mu dora akan inda mun ka kwana, shine muna bayani dangane da mumayyazat, waɗansu ababai da ake doka a gane cewa da kaga wanga abu ko wannan abu a cikin wani sura, kai tsaye kana ganewa suran sura kaza, sura ce da ta sauka waje Makka ko kuwa sura ce da ta sauka a Madina. Na farko za mu doko wa'annan mumayyazat da za a iya gano surorin da sun ka sauka Makka da su. A ce ababai ne da malumma sun kai ƙoƙarin haɗawa waje biyar, wadda yake in ka bi sannu a hankali, ka bi daddaki, za ka gano cewa lalle ne wa'annan ababai duka, duk suran da za ka same su a ciki, za ka same su ne sura ce da ta sauka a Makka. Shi dai kuma akwai wa'ansu da yake za ka samu wannan a cikin suran, amma ba sura ce da ta sauka a Makka ba. To wurin nan sai ka ga malumma sun yi ƙoƙarin maka bayanin cewa, ko kuwa a yi maka ishara a nuna maka cewa a'a, she dai ko kuwa face wanga sura an samu wannan miza ko kuma an samu wannan bambanci ko abin da ke bambanta tsakanin suran Makka da Madina, innama wannan sura an same ta a ciki, amma kuwa ba sura ce da ta sauka a Makka ba. Na farko cikin ababai da bawa ko kuma musulmi ko mutum za ka iya doka ka gane cewa wanga sura Makka ta sauka, shine mun ka ce duk suran da akwai aya da ke nuni ko ishara ko kiran mu zuwa ga sujjada a ciki. Kamar yadda bai buya gare mu ba, a cikin karatun Alkur'ani ko kuwa ita karatun Alkur'anin ma baki ɗaya, sunna ce muttaba'a, ma'ana sunna ce da ake bi. Me sunna da ake bi? Ma'ana yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, Yanda manzon Allah ya nuna masahabbansa, haka mu kuma al'umman annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake bukatan kai kuma ka yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wa'yansu ayoyin, ayoyin nan tana magana ne zuwa ga kiranmu zuwa ga yin sujjada. Duk sa'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karatun Alkur'ani ya kai wa'annan bigirorin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sujjada. Akan haka ne ya zama mu kuma sunna ne a gare mu, idan mu kuma muna karatun Alkur'ani muka kai wa'annan wajaje ko wa'annan bigirorin, sai mu kuma mu yi sujjada kwaikwayo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maluma sun kari juna a wurin me ake faɗi lokacin da aka yi sujjada. Wasu malumman sun ce yanda in ka yi sujjada kake subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, shi zaka faɗi, shine tsarkaka ya tabbata ga Ubangiji na madaukakin sarki, kuma da yau da duk yabo da godiya ya tabbata ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka iya faɗin wannan. Wayansu kuma suka ce a'a, ai wannan keɓancacce ne a wurin yin sallah. Lokacin da kake sallah ka je sujjada zaka karanta wannan ko zaka faɗi wannan. Amma me ake son ka faɗi shine ka ce sajada wajhi lillazi khalaqa wa shaqqa sam'ahu wa basara bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Abinda aka so ka faɗi shine sajada wajhi lillazi khalaqa, huska na ta yi sujjada domin girmamawa, domin ɗaukaka da Ubangijin nan da ya halicce ta, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shaqqa sam'a, bayan Ubangiji ya halicci huska na, sai kuma ya tsaga wani abu ko kuma majiya daga cikin huskan. Sai ka ce bi haulihi wa quwwati, da ikon Allah kuma da ƙarfin Allah, mana ba da ikon wani ba, ba da ƙarfin wani ba, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, duk wani albarkatu ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shine mafi kyawo a wurin yin halitta. Ma'ana duk abin da mutum za ka riya cewa kai ka halicci ko kai ka yi, to Allah shine gwani wanda yake ya gagara wurin yi, kuma wanda yake mai kyautatawa a wurin halitta. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin sifa na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana a cikin Alkur'ani ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake ya kyautata a dukkan abin da Allah zai halicci, sai kaga Allah ya kyautata wurin halitta. Kuma Allah ya fara halittan dan adam daga cikin yambu na laka ko kuwa ƙasa wanda yake akwai ruwa a ciki. Wannan maluma sun yi ƙoƙari ne na kawo abin da ake faɗi, amma a taƙaice shine sujjadan nan da zaka yi, zaka jinjina ma Ubangiji ne, zaka tsarkaka sunan nakin Ubangiji ne, zaka yabi Ubangiji ne da ya baka dama, ya baka iko ka iya ka karanta Alkur'ani har ka kai wurin da yake akwai alamun sujjada, ka yi sujjadan nan duka. In ka dunkule wannan duka, ma'ana ibada kake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin dukkan abin da bawa za ka yi ka samu sakayya lada wurin Allah ya zamo ibada. Dukkan abin da za ka yi Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya so, ya zamanto abu ne da Allah ke so, abu ne da Allah ke jin dadinsa, to ya zamo ibada, za ka samu lada a kai. Kaga sai sa a wurin tarifi na Alkur'ani da muke bayani mun ka ce Alkur'ani, ɗaya daga cikin tarifi na Alkur'ani shine ana bauta wa Allah da karanta ta, sa'annan kuma ana ɗaukan Alkur'ani ana bautan Allah. Karatun Alkur'ani ibada ne, bauta ne, kamar yadda hadithin nan da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ce mana, duk lokacin da bawa zaka karanta Alkur'ani, harafi ɗaya da zaka karanta a ciki Allah na baka lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu gane me Annabi ke nufi da harafi, sai Annabi ya ce bai cewa alif lam mim harafi ne, ma'ana alif lam mim ba harafi ba ne, kalima kenan. Amma kuma Annabi ya ce duk wani harafi da zaka karanta a cikin Alkur'ani Allah na baka lada da shi. Sannan ya ce idan ka ce alif, Allah na baka lada 10, lam Allah na baka lada 10. Mim, Allah na baka lada 10. Kaga ashe karatun Alkur'ani, karanta Alkur'anin ma ibada ne. Sannan kuma ana karanta Alkur'ani a doki a yi ibada da shi, shine sallah. Mu duka mun san cewa har abada ba za ka iya sallah ba da ka karanta Alkur'ani ba. In ka zo wurin yin sallah, musamman ma karatun Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman rahim zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, rukuni ne a cikin rukunin sallah. Idan an ka ce rukuni kuwa, abin da idan ba shi sauran duka sai sa rushe. Ma'ana in ba da karanta Fatiha ba, raka'a da za ka yin ba ta rushe, sai ka sake yin wannan raka'a. Misali, mutum ne kana sallah, akwai ababai da ya zamanto wajibai, idan kai mantuwa sai kai sujjada ko kabli ko ba'adi, sai ya shiga wurin. Amma abin da ya zama rukuni, idan ka mance baka karanta ba, ka tuna, wannan raka'an ya rushe, sai ka sake yi. To Suratul Fatiha cikin Alkur'ani ne, karatun Suratul Fatiha kuma a cikin Alkur'ani ake samu kuma ka karanta a wurin yin ibada. Bayan wannan a karanta kuma sura a dora a wurin sallah. To kaga ana dokan Alkur'ani a yi ibada da shi, sa'annan karatun Alkur'anin da kanshi kuma ibada ne. Akan haka ne za ka samu ayoyi da dama da yake suna kira zuwa ga yin sujjada, suna nuni zuwa ga yi wa Allah subhanahu wa ta'ala sujjada a yayin da bawa kake karatun Alkur'ani, ka kai wannan bigirin sai ka yi sujjada domin kwaikwayo ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan ayoyi kuwa, mai bibiyan Alkur'ani za ka ga akwai su da dama a cikin Alkur'ani, ba za mu iya kawo duka ba saboda karancin lokaci. To amma a takaice, duk suran da kake karatu, kake karantawa, sai ka ga alamun sujjada a ciki. Kuma za ka ga malumma wurin rubutun Alkur'ani an yi ƙoƙarin yin wani alama kamar na manara haka yana ƙarshen wannan aya. Mana in baka sani ba ma ko baka fahimtar ma'anonin abinda baka fahimtar ma'anan ayan da kake karantawan, da zarin ka kai ka ga wannan alama na manara yana ƙarshen aya, to ka tabbata wannan aya ana sujjada a wurin. To wannan sura da zaka ga irin wannan alama da irin wa'annan ayoyi, kai tsaye ka tabbata cewa wannan sura makkiya ce, ko sura ce da ta sauka tana cikin jerin surori da sun Allah ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da manzon Allah ke cikin Makka, bai yi hijira ya koma Madina. Ko kuwa a takaice ka ce tana daga cikin jerin surarrakin da suka sauka gun manzon Allah gabanin ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wa'annan surori kuma ake ce musu surori makkiya, ko kuwa sura da ta sauka a ƙasan Makka. Za mu kawo ɗan misalai kaɗan domin mai sauraronmu ko mai kallonmu ya a kusanto maka maganan da ake faɗi. In mun ka duba a cikin Suratul Isra, Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu. In ka kamo daga Suratul Fatiha har ka zo ka kai Suratul Isra'i, nan ne za ka fara gani inda Allah ya kawo irin wanga aya da ake sujjada a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu a cikin Suratul Isra'i aya na 106 zuwa 109. Allah na cewa: wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu. Sallati innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adhqani sujjada ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Da ka kai daidan wa yaziduhum khushu'a, daga nan sai ka je sujjada kai tsaye. In kana karatun Alkur'ani a Suratul Isra'i ka kai kan wannan aya 109, nan za ka ji wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana: wa qur'anan faraqna, wai lalle ne musu Allah Wanga Alqur'ani ne ko abin karantawa da mu Allah subhanahu wataala mun ka saukar maka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faraqna, mun saukar maka saukarwa, saukarwa ba jimilla ko ba kai tsaye ba, ba gaba ɗaya ba. Wannan mun yi bayani a wani lokaci da ya wuce. Wa nazzalnahu tanzilan, kuma mun saukar maka sassaukarwa. Sallah ce qul aminu bihi, ya kai manzon Allah ka ce ma mutanen Makka, ka ce ma mushrikan Makka, aminu bihi, ku yi imani da Alkur'anin nan cewa daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Aw la tu'minu, ko kuwa kada ku yi imani, daidai ne a wurin Allah. Sawan kun kai imani da Alkur'ani ko ba ku yi imani da Alkur'ani ba, ba ruwan Allah. Domin kamar yadda Allah ya ce mana faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani da Allah ya aiki na nagarta, ya aikin kirki, wanda ko ya ga dama sai ya yi wani haka, ba ruwan Allah. Akwai hadithin nan na kudusi inda Allah subhanahu wataala ke gaya mana cewa da ce mu duka da bayi na Allah za mu kasance imaninmu kamar imanin ba mafi tsoron Allah a cikinmu ne. Allah ce wannan bai kara a cikin mulkin sarautan Allah komi. Haka kuma ma da za a ce duk bayi za mu kafirce mu butulce wa Allah, ba za mu yi imani da Allah ba, zuciyarmu ma'ana zuciyarmu ya zamanto kamar irin zuciyar mafi mummunan bawa wurin imana mai sabon Allah, mafi sabon Allah a cikin bayi, ji Allah wai wannan bai rage a cikin sarautan Allah komi. To ka gani wannan yana nuna mana, sai Allah zai kwatanta mana don mu fahimci. Ya ce in dai ya rage wani abu a cikin mulkin Allah ko cikin sarautan Allah ko cikin iko na Allah, to kalli idan mutum ka doki allura ka sa a cikin teku, dubar ruwan teku na duniya, sai ka doki allura ɗaya ka saka a ciki, in ka cire, in ji Allah wai ruwan da zai bi tekun, zai bi wannan alluran, kamar dai irin wannan kwatankwaci ne zai rage a cikin mulkin Allah. A taƙaice kamar komi ba zai rage a ciki ba kenan, lura da allura da kuma yadda teku yake da faɗi. Sallace qul aminu bihi aw la tu'minu, annabi ka gaya musu mushrikan Makka ko mutanen Makka su yi imani da Alqur'anin nan, aw la tu'minu, ko a kada ku yi imani. Sallace innal ladhina utul ilma min qabli, lalle ne waɗanda Allah ya ba su ilimi gabanin su waɗanda gabanin Alqur'ani, idza yutla alaihim. Kaga Alqur'ani ya tabbata mana cewa har ma akwai cikin mutanen Nasara wayanda yake idan an ka karanta Alqur'ani tafidu a'yunuhum min ad-dam'i, zaka ga zukatansu, idanunsu yana zidda awaye domin ayoyi na Alqur'ani da suke ji, kamar yadda ya faru ma Annajashi sarkin nan na Habasha, a yayin da sahabban manzon Allah sun ka je wurin nan, sai mutanen Makka suka biyo su, ya nema menene abin da Alqur'anin mu ke faɗi game da Annabi Isa, da an ka karanto masa ta wazkur fil kitabi Maryam idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya har ya zuwa ƙarshe, nan take sai su mazidda awaye. Kaga shi Allah ya nuna masa sanin al-Injil, sanin addinin nan na Annabi Isa, yana da labarin Annabi Isa, yana da labarin kuma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya ji abin da Alkur'anin mu ya faɗi dangane da Annabi Isa, nan take kaga sai ya zidda awaye. To shine Allah ke ce musu ko su imani da Alkur'ani ko kada su yi imani da Alkur'ani, akwai waɗanda yake Allah ya sanashe su ilimi na littafin zamanin su, idza yutla alaihim, idan ana karanta musu Alkur'ani, sallati yakhruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Suna cewa tsarkaka ya tabbata ga Ubangijinmu, lalle ne duk abin da Ubangijinmu ya so zantarwa, lalle ne na alkawarra da yayi, abu ne da za ta wakana, za ta faru. Sallaci wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, za su dukufa, za su je su yi sujjada wa Allah, yabkun, suna masu kuka domin kankanci da kankantar da kai a fadan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan nan shi ke ƙara musu tsoron Allah, yake ƙara musu nasuwa a cikin Allah subhanahu wa ta'ala.
To kaga kana karatun Alkur'ani, idan ka kai irin wannan bigiri sai ka je sujjada. To irin wannan wa'annan ayoyin da ka gani a cikin sura ko cikin da ka gan wannan aya a cikin wani sura, kai sai ka gane cewa wannan sura makkiya ne. Kamar yadda muka sani, Suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, wannan sura kenan muke magana. To suran nan makkiya ce. Na biyu, Suratu Maryam, ma'ana sura na biyu bayan Suratul Isra. Ka fita Suratul Isra, za a zo Suratul Kahf. Daga Suratul Kahf sai a zo Suratu Maryam. Suratu Maryam kuma Allah ya yi wani zance ciki inda yake ana sujjada a wurin, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin hakkin Annabi Idris a cewa: wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'il wa mimman hadaina wajtabaina. Ce idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya manzon Allah: wadhkur fil kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyyan. Annabi Idris ya kasance ba annabi ne mai gaskiya, ma'ana ba annabi ne mai gaskiya. Wa rafa'nahu makanan aliyan, musu Allah mun ɗaukaka matsayinsa ɗaukaka mai wuri mai girma. Sallace wa'anga annabawan nan da Allah ya ambato su, wa'anga annabawa da Allah ya ce wazkur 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 nan, Allah ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, wancanenka su ne wa'anda yake Allah ya cika ni'imansu, ya yi ni'ima a bisa gare su. Minan nabiyyin, na daga cikin annabawa. Ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim min zurriyyati Adam, wa'annan su ne wa'anda yake Allah ya yi ni'ima a bisa gare su a cikin zurriyan Annabi Adam. Wa mimman hamalna ma'a Nuh, sa'annan a cikin zurriyan wa'anda Allah ya samakar da su gabarin nutsewa a cikin tufana a cikin al'umman nan na Annabi Nuh. Wa min zurriyyati Ibrahim, a cikin kuma zurriyan nan na Annabi Ibrahim alayhi salam. Wa min zurriyyati Isra'il, sa'annan da kuma a cikin zurriyan nan na Annabi Yaqub alayhi salam, wanda yake jika yake ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sallati wa mimman hadaina, sa'annan da dukkan waɗanda musu Allah mun ka shiryar da su, wajtabaina, sa'annan kuma mun ka samakar da su. Sallati wa'anga mutanen baki ɗaya da Allah ya ni'ima a gare su, wayannan mutane da Allah ya shiryar da su, sa'annan wayannan mutane da Allah ya zaɓe su. Sallah ya ce idza tutla alaihim ayatul rahman, duk lokacin da, duk sa'an da za a karanto musu ayoyi na Allah, ayoyi na Ubangiji mai jin kai nan, kharru sujjadan wa bukiya, zaka ga sun faɗi suna sujjada kuma suna masu kuka. Kaga can ya ce mana wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yazidum khushu'a. Kai sai su faɗi su je sujjada suna masu kuka, suna kuma wannan kukan ya ƙara musu khushu'i da tsoron Allah. Nan kuma sai ya ce mana idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Idan aka karanto musu ayoyin Allah a guje sai kaga sun je sujjada wa bukiyan, suna masu kuka, suna masu kankatar da kansu su ba Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, bawa lokacin da kake son ka gaya wa Allah bukatunka, kake son ka roki Allah, ka roke shi lokacin da kake cikin sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid. Wai mafi kusanci da bawa ke yi zuwa ga ubangijinsa shine lokacin da ya samu kanshi yana cikin sujjada, a halin sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa akthiru fihi min ad-du'a, ku yawaita yin addu'a a lokacin da kun kai sujjada, domin shine na gaya a wurin kankatar da kai a fadar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sallallahu alaihi wasallam ce wai wannan ne shine mafi kusanci cewa Allah ya karɓi addu'anka ko Allah ya karɓi roƙonka lokacin da kake cikin sujjada. To kaga wannan aya kuma a cikin Suratu Maryam aya ce, aya ne na 56 zuwa 58. Allah subhanahu wa ta'ala Yake mana wanga zance. To akai sai bawan Allah, duk lokacin da kake karatun Alkur'ani ka kai suratu Maryam, ka karanto wayan ga ayoyi, ya maka ishara ko ya nuna maka cewa lalle ne wanga sura, suratu Maryam, sura ce da ta sauka a Makka, domin akwai aya da ke nuni zuwa ga yin sujjada a ciki. Kamar da na ce mana, ayoyin na da dama, amma ba za mu iya kawo duka ba. Na uku, mun takaita akan na ukun, shine suratu Sajda, sura na sujjada. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana zance, yana wasifta mana ko yana sifanta mana suwaye wayanda lalle ne su sun kai imani da ayoyi na Allah, suke aiki da ayoyi na Allah, suke aiki da dokoki na Allah. Allah ce mana: innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha. Wai lalle ne wa'annan, ma'ana innama nan adatu hasr, ma'ana ana kebance waɗanda aka wasifta su da wangazance, su kaɗai suke wannan. Ma'ana innama kenan, ma'ana waɗanda idza zukiru bi ayati rabbina, idza zukiru bi ayati rabbihim kharru sujadan, sune allazina yu'minuna bi ayati Allah. Ma'ana innama yu'minu bi ayatina, lalle ne waɗanda su kaɗai suke imani da ayoyin Allah, sun ka yadda da dokoki na Allah, suna bin dokoki da umarni na Allah, su ne waɗanda idan an ka karanto musu ayoyin Allah, an ka karanto musu ayoyin Ubangijinsu, kharru sujjada. Innama yu'minu bi ayatina idza dhukiru bi ayati rabbihim kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim. Sai kaga sun je a guje su yi sujjada. Wa sabbahu, a cikin sujjadan sunan su yawaita tsarkake sunan nakin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum la yastakbirun, ba sa girman kai har abada. Mana a lokacin da suke jinjina wa Ubangiji, a lokacin da suke tsarkake sunannakin Ubangiji, a yayin da suke sujjadan nan, za ka samu sun kankantar da kansu, ba girman kai ko kadan a cikin wannan yanayi da suke ciki. Sallah ce tatajafa junubuhum. In baka gane su waye wayannan mutane ba, mu'minan ba, Allah ce tatajafa junubuhum, ma'ana gefenyansu, ma'ana ta wurin akarkarinsu ta dama da hagu, tatajafa tana bushewa ne, anil madaji, gabarin wurin bacci, ma'ana ba sa bacci idan dare yayi. Me suke yi? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna kiran ubangijinsu, suna bauta wa ubangijinsu, yawaita nafilfili, yawaita yin sallah, suna roƙon ubangijinsu a wannan lokaci, khawfan wa tama'a, suna masu tsoron cewa abinda suke faɗin nan Allah ko ba zai karɓi ba, wa tama'an, suna kuma kwaɗayin cewa da Allah ya karɓi. Wannan shine sifa na mumini. Mumini duk lokacin da yake roƙon Allah yana tsakanin alkhawf war raja, yana tsakanin yana tsoron cewa Allah ya karɓi, yana kuma beje da ƙaunan cewa Allah ya karɓi. Wannan shine sifa na mumini. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ko bawan Allah, duk lokacin da zaka roki Allah, ka kankance cewa Allah ya karɓi addu'anka, kai imanin cewa Allah ya karɓi addu'anka, amma yanayin addu'an ya nuna cewa baka sa baka, ma'ana baka gan kanka cewa kai ne wanda Allah ke karɓar addu'anka ba. A'a, ka yi shi a fadar Allah, kana mai tawadu'anci, kana mai kankantar da kanka a fadar Allah, domin Allah ya tausaya maka, Allah kuma ya karɓi addu'anka. Sallah ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga suna masu ciyarwa daga cikin abin da ni Allah na azurta su na daga arziki. Wannan shine sifa na muminai wayanda yake suna imani da ayoyin Allah, wayanda yake kuma su ne idan an ka karanto musu ayoyin Allah sai su je sujjada, su yi wa Allah sujjada, ba sa masu girman kai a wurin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga nan sai Allah ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu. Nan ga addu'a da suke yi wannan a cikin dare ya zamo ibada, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin suratu Ghafir, Allah na ce mana: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa ubangijinmu na kiran mu, yana ce mana mu kira shi, shi Allah zai ansa mana. Sallah ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wa'annan da yake suna girman kai a wurin akan roƙon Allah, ma'ana shi nan Allah ya ce akan ibada na, Ashe addu'a ibada ne. Duk wanda koyi addu'a da ya zamanto ibada, Allah ya karɓi. Addu'a kuma da ya zamanto addu'a na mas'ala, na roko, wannan Allah ya ce a cikin Suratul An'ami, saboda ƙarancin lokaci, Allah na ce mana fayastajiba lakum, Allah subhanahu in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah sai ya ansa muku abin da kun ka rokan in sha'a, in ya ga dama. Amma bayan Allah ya ansa muku addu'anku, sai ga kuma an koma gidan jiya. Wannan shine addu'a na mas'ala, shi in Allah ya ga dama yake karɓa. Amma addu'a na ibada da Allah ya ce yayi alkawarin karɓan, shine addu'an da zaka yi a wurin yin sallah, ma'ana yabon Ubangiji zaka yi, zikiri, yawaita zikirayya, yawaita karatun Alkur'ani, dukan ga addu'a ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce mana wanda addu'a ko kuma ambaton Allah ya shagaltar da shi ga barin roƙon Allah, to Allah wai shi zai ba shi mafi alkhairi abin da masu roka sun ka roki. Ashe yin ibada, karatun Alkur'ani, ashe wannan kuma addu'a ne, kuma addu'a ne kuma ibada ne. Idan ka yi, Allah zai baka lada kuma Allah ya biya maka bukatunka. To Allah muke roko subhanahu wata'ala ya bar Alkur'ani, karance karance Alkur'ani da za mu yi, Allah ya biya mana bukatunmu da shi. A taƙaice mun kawo ayoyi dai guda uku wanda ke nuna cewa lalle ne idan ka karanto kana karatun Alkur'ani ka gan ire-iren wa'annan ayoyi, to ka san wannan sura yana daga cikin jeri na surori da sun Allah ya saukar manzon Allah a cikin rayuwar shi na Makka bayan samun annabci. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo mun dora akan karatunmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa. Har yau kada ku shafa, kuna kallon mu ne a Gaskiya TV a cikin shirinmu na Hasken Alkur'ani. Har yau muna cikin bayani dangane da alamomi da zai bar ka gano ko kuma abin da za ka gani a cikin sura ko aya ka gane cewa suran ga ko ayan ga Makka ko kuma Makkiya ce. Shine na biyu, bayan mun yi bayani na farko, kowane sura da za ka samu akwai sujjada a ciki, to ka tabbata sura ce da Allah ya saukar ta a Makka. Sa'an nan na biyu shine duk suran da kake karatun Alkur'ani a ciki sai kaga Allah ya yi amfani da kaliman kalla. Kalla a cikin Larabci yana ba da ma'anan maganan da aka yin nan ka bar wannan magana, ba haka lamarin take ba. Abinda za a fari bayan kalla shine abinda zancen take, shine abinda za ka yi amfani da shi, shine abinda Allah ke nufi da magana. To duk sura da kake karatu ko ka buɗe kake karantawa sai ka ga akwai kalla a ciki, to ka tabbata wannan sura sura ce da Allah ya saukarta a Makka. Na farko a cikin wannan shine muka duba a cikin Suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala aya 77 zuwa 82, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wanga kalima guda biyu a cikin wa'yanga jerin ayoyin.
Ayoyin na farawa da afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala al-ghaib am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda. Sallati kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda wattakhadhu min duni Allahi alihatan liyakunu lahum 'izza kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Kaga nan Allah ya kawo kalla kalla guda biyu. Na farko Allah na ce mana afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Wa ina labari, ka bar labarin wannan bawa ko kuma wannan mutum da yake kafara bi ayatina, wanda yake ya butulcewa ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bai saya nan ba, wa qala la utayanna malan wa walada, yace lalle ne duk da cewa ya butulcewa ayoyin Allah, ya butulcewa Allah da ni'imomin da Allah ya masa, kuma yana riyawa yana cewa la utayanna malan, wallahi lalle ne za Allah zai bani malan arziki wa waladan da 'ya'ya. Sallah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambaye shi attala al-ghaib, shin wannan bawan ya leƙa ne ya gan abin da ke cikin gaibu, ya ga cewa lalle ne duk da butulcewan shi da Allah, duk da kafircewan shi da ni'imomin da Allah ya wasa, Allah zai kuma ba shi dukiya da 'ya'ya? Am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, ko a'a ya riki wani alkawari tsakanin shi da Allah ne, Allah ya yi masa alkawarin wannan ne, Allah ya masa lamuni ne da Allah kuma bai saba alkawarinsa. To sai Allah ya ce yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa kalla, har abada wannan zance da yake riyawan ba haka bane, ba ɗaya daga ciki. Na farko attala al-ghaib, bai iya ma'ana Allah ce ko ya leƙa abin da ke cikin gaibu ne, kalla ya kore wannan, a'a ba haka zancen yake ba. Am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, ko a'a ya riki alkawari ko akwai alkawari tsakanin shi da ubangiji ne, wannan kuma kalla a'a ba yanda zancen take kenan ba. Shine kawai domin iya kasaita da kafirci da butulcewa da ubangiji shine yake wannan zantuttuka. To sai Allah ya kore wannan magana, Allah ya ce kalla, wannan magana ba haka bane, ba gaskiya bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kore wannan ko kuma ku yi wasi ayi wulgi da wannan magana. Sallah ce menene yanda zancen take? La sanaktubu ma yaqul, duk abin da yake faɗin za mu rubuta, za mu aji. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, sa'annan kuma za mu tsawaita mata azaba kuma tsawaitawa, ma'ana gobe kiyama nan ga gidan duniya Allah zai masa talala ne, zai bar shi yana abin da yake yi, yana ganin kaman yana da iko, yana da ƙarfi nan ga gidan duniya, amma yana azaba ne yake tsawaita ma kanshi gobe kiyama. Allah ce wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda, abin da yake faɗin nan musu Allah za mu iya bashi, za mu iya gadan masa wannan, amma kuma kai mance zai samu dukiya, zai samu kaza, zai kaza, dukka sai ya bar shi gidan duniya. Wa ya'tina farda, zai zo mana shi kaɗai ne tilo. Wannan dukiyan zai bar shi, wannan 'ya'ya zai bar su, wani ƙarfi, wani iko da yake gana da shi gidan duniya, duka Allah wai zai bar shi gidan duniya. Wa ya'tina farda, sai ya zo mana shi kaɗai. Kuma yadda Allah ke gaya mana walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakikan kun zo mana gobe kiyama furada, ɗaiɗaitun kunku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda na halitto ku na kawo ku gidan duniya daidaikunku, haka za ku zo min wurina ni Allah gobe kiyama ɗaiɗaikunku. To ka gani Allah ya kore wannan. Sallah ce wa yatina fardan, zai zo mana shi kaɗai. Sallah ce wattakhadhu min dunillahi aliha, bayan wannan cikin butulcinsu da kafircinsu sai sun kariki koma bayan Allah ubangijai abin bautawa koma bayan Allah, liyakunu lahum izza, wai domin su samu wani ɗaukaka da buwaya a gidan duniya. Sallah ce kalla, Wannan abin da suke riyawa, abin da suke tunanin cewa sun riki wayansu alloli ne, wayansu ubangijai da suke bauta musu koma bayan Allah nan ga gidan duniya domin su samu wannan ɗaukaka da buwaya, in ji Allah, wai wannan zance har abada ba haka ba ne. Sallah ce sayakfuruna bi ibadati, wa'annan ubangijai da suke bauta musu, wa'annan abin bautawa da suke bauta musu, sayakfuruna bi ibadati, za su butulce, za su kafirce da wannan abin da suke ce riyawa cewa sun musu, shine sun bauta musu nan ga gidan duniya. Sai ce wa yakunu alaihim didda, kuma za su zamo kishiya, ma'ana za su zamo opponent ne a kansu, za su zamanto ba su ba ku gobe kiyama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin suratu Ibrahim. Wannan shine hali na duk abin da zaka doki koma bayan Allah, zaka bauta koma bayan Allah, gobe kiyama sai ya yi Allah waɗar da kai, sai ya ce ba ni ba ka, sai kun yi annon riga da shi. Allah ya ce wa qala shaitan, gobe kiyama shaitani zai ce lamma qudiya al-amr, bayan Allah ya zantar da hukunci ya ƙare, kaga kamar duk abin da kai, bautan turu, bautan gumakai, tara Allah da wani da kai, Allah subhanahu wataala zai ce, shaitani zai ce maka inna Allah wa'adakum wa'da al-haqq. Sai ka waiwaya kana kallon ko shaitani zai iya maka wani abu. Ma'ana shaitani shine zaka waiwaya kana duban ko kuwa a'a zaka samu wannan son zuciyanka da bin rankan da ka yi ka bar hanyar Allah. Wannan shine shaitaninka. Domin Allah subhanahu wataala ya ce mana afaman ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Wai na labari wannan da yake ya riki ubangijin shi ko abin bautawan shi shine son zuciyan shi. Ashe shaitaninka shine son zuciyanka. To gobe kiyama zaka saura kana tambayan kanka, na bi son zuciyana ne fa na tara Allah da wani, na bi so. Sai wannan son zuciyan sai ya ce maka inna Allah wa'adakum wa'dal haqq, lalle ne ubangijinku Allah ya yi muku alkawari shine ka yi aikin kirki gidan duniya, gobe kiyama ka zo ni Allah in baka aljanna. Ka yi laifi gidan duniya ko ka aikata miyagun aiki gidan duniya, in ka zo gobe kiyama Allah zai ja kunninka ya saka wuta. Allah mana kariya. Kuma ya ce wannan alkawari na Allah shine alkawari na gaskiya. Sai ya ce wa wa'adtukum, sai ni kuma na yi muku alkawari, mana ka bi son ranka ko, to wannan shi ma alkawarin da ya maka shi a bar wannan, bar na Allah ka mana wa binan na Allah yana dadewa. Sai ka ga subhanallah, zaka samu bawan Allah musulmi yana ga cewa a na roki Allah, ina rokan Allah, wai na Allah na dadewa, zai bi wani wuri daban da nashi zai fi sauƙi. To wallahi ka tabbata roko addu'a Allah kadai tilo ake roko. Ka ce Allahu Samad shine ubangijin da ake neman taimako a wurinsa, shi kadai tilo. Ashe idan ka roki wani neman taimako wurin wani koma bayan Allah, to ka tabbata ka tara Allah da wani. Shi kuma rokon nan, addu'an nan ibada ne, kuma wanda ya juya dangi daga cikin ibada ma wani koma bayan Allah, ka tara Allah da wani. Allah mana kariya. Sai ce wa wa'adtukum fa akhlaftukum, sai ni kuma na muku alkawarin cewa a bar na Allah binawa, sai ka bi na son zuciyanka. Allah ce fala talumuni wa lumu anfusakum. Son zuciyanka da shaitanin kan zai ce maka la talumuni, kada ku zarge ni fa, wa lumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Ni fa ba zan ba ku ku zarge ni, ni ma ba zan iya zarge ku ba, ba ku ku taimaka min, ba zan iya taimaka muku ba. Mu duka muna cikin wani hali na kakanika. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Sai ce inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ni fa yau ku gane cewa na kafirce, na kafirta da abin da kuka da tara Allah da ni, da abin da na yi musanya, na yi musharaka da ku a cikin sabon Allah gidan duniyan nan, ba ni ba ku yau. To ka gani sai ka saura kana mai da ka sani. Allah mana kariya. To nan Allah subhanahu wataala ke cewa gobe kiyama ma wa'annan abin da kuka riki kuma abin da kuka bauta wa Allah kuma bayan Allah nan, za su zamanto kishiyoyi ne gare ku gobe kiyama. Ma'ana za su ce ba mu ba ku. Allah muna kariya. To kaga nan Allah ya yi amfani da kaliman kalla kalla a cikin sura ɗaya a waje ɗaya kuma, don wannan ke nuna mana cewa Suratu Maryam sura ce wannan, da kuma wa'yansu alamomin da ake gano cewa sura makkiya ce, sura kaza Makka ta sauka. To wannan ya tabbata mana cewa yana daga cikin alamomin da ke nuna mana cewa Suratu Maryam sura ce makkiya. Aya na biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kaliman kalla a cikin wata sura wadda yake kamar yadda mun kai bayani zai nuna ma kai mai karatun Alkur'ani cewa lalle ne wannan suran sura ce da Allah ya saukarta a Makka, ko kuwa a taƙaice kace sura ce makkiya. Shine Suratul Mu'minun, aya na 91 zuwa aya na 101. Ayoyi ne masu yawan gaske wanda yake in ba mun kawo ayoyin duka ba a ma'anan ba za ta kwanta ba. Domin abin nufi kamar yadda muka gaya mana, hasken Alkur'ani muna ƙoƙari ne na kwakwado wa'yansu karatuttuka da fahim da karatuttuka da ilmayya da ke cikin Alkur'ani domin mu bayyana wa al'umma, kuma domin mu duka mu gane, saboda mu kasance muna a cikin bayyana akan addininmu, akan kuma Alkur'ani, wanda shine kuma kundi na tsarin rayuwan kowane musulmi a cikin rayuwansa na yau da kullum. Allah na cewa mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wa la'ala ba'dhum ala ba'd subhanallahi amma yasifun alimul ghaibi wash shahadati fata'ala amma yushrikun. Sallati qul rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا سألتي كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Wa'annan ayoyi da muka karanto duka, Allah subhanahu wataala na cewa mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Wai har abada Allah bai riki ɗa ba, kuma wa ma kana ma'ahu min ilah, kuma ba wani abin bautawa da ke tare da shi. Ma'ana Allah bai da wani ɗa, kuma bai da wanda ake cewa da Allah da wani ake bauta musu. A'a, Allah bai da wannan. Sallace inda kuwa Allah na da wani kishiya da ake bauta wa Allah a bauta ma mai shi kuma, sallace idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Wai inda haka ne maganan yanda take, da kowane abin bautawa zai doki kason shi a cikin abin da ya halitta. Domin inda Allah na halitta, wani kuma daban yayi halitta, ai Allah in ya ce yana son bayinsa su yi kaza, wanda kuma shi da Allah suka yi tarayya a wurin halitta, shi kuma sai ce a'a, ni ban son kaza, kaza nake son bayina su yi. Kaga da za a samu saɓani. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ce mana law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda ce sama da kasa akwai wani ubangijai ko abin bautawa koma bayan Allah ne da ke tafiyar da lamarin na rayuwan kauniya na duniya, da duniyan ta lalace. Domin zai yi Allah nan ya ce a'a, ko abin bautawan gan ya ce a'a, ni kaza nake so a yi ruwa, a yi haɗari, wannan kuma ya ce a'a, a yi rana. Kaga za a samu saɓani. Amma kuwa ba haka ba ne. Sai Allah ce mattakhadha Allah, har abada Allah bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilah, kuma ba wani abin bautawa da ke tarayya da Allah a cikin bauta. Mana ba wani da ake bauta masa kuma a bauta wa Allah, a'a, ba shi. Sallati idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Inda haka na nan, ko inda haka ne yanda zancen take, Allah wai la zahaba kullu ilahin, da kowane abin bautawa sai doki kasonsa ya ce a ni kaza nake son a yi min, wanga ya ce a ni sallah sau biyu nake son a yi, wanga ya ce sallah sau, amma kuma ba lamarin yanda take kenan ba har abada.
Sallati wala ala ba'duhum ala ba'd, sa'annan kuma da sashi za su ɗaukaka kawunansu akan absa ga sashi. Sallace subhanallahi amma yasifun, Allah ya tsarkaka a bisa ga abinda suke ganin suke riyawa. Mushrikan Maka suke ga cewa a'a, akwai ga Hubal, ga Lata, ga Uzza, ga Mana da sauransu. Allah ya ce subhanallahi amma yasifun, Allah ya tsarkaka, Allah ya ɗaukaka ga barin wannan abin da suke riyawa a cikin kawunansu. Muka gane waye shi Allah nan ba, Allah ce alimul ghaibi wash shahada fata'ala amma yushrikun. Wai lalle ne wai ubangijin Allah shine masanin abin da ya buya da abin da ke bayyane. Fata'ala, a saboda haka Allah ya ɗaukaka amma yushrikuna, ga barin abin da suke tara shi da shi. Mana duk abin da suke tara Allah da shi, su ce Hubal, su ce Lata, to Allah ya ɗaukaka a bisa ga wannan abu. Ce qul rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Sallati idfa' billati hiya ahsanu sayyi'a. Ya kai manzo Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rabbi imma turiyanni ma yu'adun, Ubangiji na, in zaka nuna mini abinda ina rokan ka nuna abinda kake musu, ma yu'adun, abinda kai alkawari musu shine na azabtar da su da sauransu. Sai Allah ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin, Ubangiji ina rokan kada ka tabbatar da ni, ka sa ni a cikin mutane wanda ke sun zalunci kawunansu. Menene zalunci anan? Allah ya halicce ka, ya halicci sama, ya halicci kasa, sa'annan yake ya tufatar da kai, yake baka ruwa da yake baka iska. Bayan wannan, madadin ka bauta wa Allah sai ka tara Allah da wani, ai ka yi zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun, lalle ne mu Allah a bisa ga nuna maka abinda muka yi alkawari za mu yi masu wa'annan mushrikan, laqadirun, mu masu iko ne a bisa ga wannan, ya kai manzon Allah. Amma muna Allah na ce manzon Allah idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, kada ka doki munanawa da sun kai maka, ka doki kyawawa ko kirki ka tunkuɗe mummunan ababen da suke yi maka, mummunan tunani da mummunan irin kullace-kullace, irin makirce-makirce su kai maka. Kai manzon Allah ka doki kirki, ka doki ka tunkuɗe wannan. Allah ce nahnu a'lamu bima yasifun, mu ne mafi sanin abin da suke riyawa, abin da ke cikin kawunansu. Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. To hatta idza jaa ahaduhumul maut, Allah nan gane magana yake. Allah ke cewa wayan ga mushrikan Maka, wayan ga da ke ganin cewa Allah na da da, Allah na da akwai abin bautawa kuma bayan Allah. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Sun saura cikin wannan sabon Allah, wannan tara Allah da wani, da irin tunani da suke ciki. Hatta idza ja, har dai lokacin da mutuwa ya zo ma ɗayansu, ma'ana sun ka mutu, sai su ce rabbirji'un, Ubangiji ka komo da mu gidan duniya. Me yasa suke cewa a komo da su gidan duniya? La'alli a'malu salihan fima tarakt, wai saboda ko kuma domin na zo gidan duniyan nan in aikata aikin kirki, aiki na gari a cikin abin da na bari, mana cikin tara Allah da wani, cikin zantuttuka, miyagun zantuttuka da nake yi a cikin hakkin Allah, in zo in gyara waɗannan ababai da laifuffuka da na yi. Sallaci kalla, ma'ana duk abin da mai shi ke cewa rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak, Allah ce kalla, wannan magana a bar shi sam, ba zai taba faruwa ba. Innaha kalimatun, ji Allah, wai wannan zantuttuka ne da za su ringa faɗi, huwa qailuha wa min wara'ihim, amma kuma bayan mutum ka mutu wani rayuwa ne na barzakhu, ila yawmi yub'athun, har ya zuwa ranar da za a tada mu bayan mutuwan mu. Sallace fa idza nufikha fi sur, suna cikin wannan yanayi ne har dai ran da Allah za yi aka yi busan kafo, lati fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, ranan ba wani batun dangantaka, ba wani batun a ni da kai mun hada jini ko kaza, a'a, wala yatasaalun, wani bai neman ma ina wani yake, ina wani yake. Rana ne da kowa ke ji da abin da ke kansa, rana ne da kowa ke neman Ubangiji ya yi hisabi mai shi gane inda yake. Inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa ranar tashin alkiyama bayan an yi busan kahu za a tashi ne hufatan uratan ghurla, za a tashi ba riga, ba fulla, ba takalmi, muna nan ga munan Yanda Allah ya halicce ka ka zo duniya. Kamar da Allah ce kama bada'na awwal khalqin nu'idu, kamar yanda Allah ya fara halittanka da farko haka zai koma da kai gobe kiyama. To idan an yi haka, Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi kana nufin maza da mata duka za a tashi cikin wannan yanayi? Sai manzon Allah ya murmushi ya ce mata, Nana Aisha, ai wannan lamari na wannan ranar ya wuci yanda kike tunani, ya wuci sammaninki. Za a baka san ma wake, baka san ma mutum na kusa da kai ba, balle ka gane namiji ne ko na mace. Rana ne da Allah ke cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Rana ne da Allah ke cewa yawmu tamma, kamar da Allah ke cewa fa idza ja'at at-tammatul kubra. Yawmu sakha, inda Allah ke cewa fa idza ja'at as-sakha. Wa'anga duka alamomi ne na nuna cewa wannan rana ba rana ne da ke kwanci kasa ba, rana ne da bawa ya kamata ka yi aiki domin wannan rana, ka yi aiki, ka gyara, ka kyautata tsakaninka da Allah, ka kyautata tsakaninka da bayin Allah domin irin abin da zai faru wannan ranar. To Allah ya sa wannan rana mu same shi a cikin sauki, kuma ya tada mu karkashin tutan nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan Allah ya yi amfani da kaliman kalla domin da kaga wannan aya da ya zo inda Allah ke cewa hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, inda Allah ya ce kalla, to sai ka gane kai sai cewa suratul wannan alama ne ɗaya daga cikin alamomin da ke nuna mana cewa suratul mu'minuna kuma sura ce makkiya. Haka kuma da sauran surarraki, in kana karatu alkur'ani ka kai inda ka gan Allah ya kawo kaliman kalla, to sai ka gane cewa lalle ne wannan sura makkiya ce. Na uku shine na ƙarshe da za mu kawo a cikin ayoyi da ke akwai kalla a ciki, duk da cewa suna da yawa, amma za mu kawo uku domin misali. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul shu'ara, Allah na mana zance a yayin da Allah zai aiki Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'aun. Allah ya ce wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaqun qala rabbi inni akhafu an yukadhibun wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. Wa'yanga duka zantuttuka ne da ya gudana tsakanin Allah da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sallah ce qala kalla fadhhaba bi ayatina antuma wa man ittaba fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un fa'tiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'ana bani Isra'il. Sai Fir'auna ya ce qala alam nurabbika fina walida ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم. Har zuwa ƙarshen ayoyin. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa manzon Allah ka tuna wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin, a yayin da ubangijinka ya kirayi annabi Musa cewa an i'til qauma adh-dhalimin, ka jema wa'annan mutane da yake zalimai. Azzalimai shine wa'anda yake ba su aje abu a ma'ajiyinta ba. Allah ya halicce ka, ya baka kaza, ya yi maka kaza, ya yi maka ni'ima, duk ni'imomin da Allah ke yi Allah ya yi maka, amma me Allah ke bukata a wurinka? Ka bauta wa Allah shi kaɗai, kada ka tara shi da wani. To amma ba su yi wannan ba, sun bauta wa wani daban. Bal ma Fir'auna ya ce ba a'a, akwai allolin akwai, amma ana rabbukumul a'la, la hawla wala quwwata illa billah. Yace shine ubangijin kunnan babba. Ma'ana ko da akwai wani ubangijin, ko da akwai wani allan, ko da akwai wani ubangiji ba koma bayansa, amma shi shine babban. Sallah ce to kai annabi Musa alaihi salam, Allah ya bashi annabci, ya ce je ka wurin Fir'auna, je ka wurin mutanen nan azzalimai wanda sun ka zalunci kawunansu. Sai Allah zai yi masa bayanin su waye mutanen wane ne azzalimai nan. Sallah ce qauma fir'auna, mutanen fir'auna nan, ala yattaqun, Yau ba za su ji tsoron Allah su gane cewa Allah ya halicce su, Allah ya kaza, Allah ya musu kaza, su bauta wa Allah ba? Nan take sai Annabi Musa ya ce, qala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Ce, oh Ubangiji, ni ina mai fargaba, ina mai tsoron cewa fa zan je wurin wa'anga mutane ne fa su karyata ni fa. Wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani, kuma saboda wa'insu ababen da ya faru tsakanina da su, wala yantaliqu lisani, kuma ban da saurin halshe wanda yake zan iya musu bayani maganganun da Allah ya kai ka bani in kai musu su fahimce ni ba. Sai Annabi Musa ya ce, fa arsil ila Harun, ka ba wanga annabci, wanga baiwa, Allah ka ba Harun, Annabi Harun dan uwansa. Kaga nan akwai karatu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam dan uwansa ne Annabi Harun, amma da ya ga kaman wannan abin shi yana fahimta, yana ga annabci ra'ayinka ne ba zabin Allah ba. Da yake annabci zabi ne na Allah, wadda Allah ya zabi ko ya kake sai Allah ya baka ya kuma taimaka maka domin ka isar da manzanci da sako da Allah ya baka. Da zai nemi in ba shi za a ba, a ba wani, sai ce a ba dan uwansa. Amma yau matattaranmu na musulmi, za ka ga wani abu zai zo maka, za a baka mawo, ba za a hana ka ba, sai a ce abin kuma akwai ƙari da za a ba wani. Madadin ka ce a kai ma ɗan uwanka ko a fara da wurinka ko a ba makusancinka, sai ka ga a haife ku ɗaya ko kuma mahaifinku ɗaya, ma'ana dai a haife ku tare ko ba haife ku tare ba, akwai dangantaka na yanwantaka, sai ka ga ana samun saɓani da makirce-makirce da jan kafan juna kasa da sauran. Wannan duka mummunan hali ne, ba hali ne na annabawa. Kuma muna kwaikwayon annabawa ne, kuma muna kwaikwayon aikin kirki kowane lokaci shine mu yi. Allah subhanahu wa ta'ala ce mana yana daga cikin sifa na masu tsoron Allah shine wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, wayanda yake suna tsada zumunci, abin da Allah ya yi oro a sada shine zumunci. Akwai hadithul kudusi wanda Allah ke cewa shine zumunci, shine zumunci, kuma duk wanda ya sada zumunci Allah sai ya sadu da Allah, wanda kuma ya yanke zumunci sai Allah ya yanke masa, ma'ana ba shi ba Allah. To kaga nan ga duk da yake ba majalisi na tafsiri ba, abin da ya kamata karatun da za mu doki a nan shine abu in ya zo kana duban naka ne dan uwanka, ka so masa abin da kake so ma kanka. Kada ka yi tunanin cewa abin nan in ban samu ba to kar dan wana ya samu, aji da shi wani wuri. Kamar yadda yake faruwa, muna cikin yanayi hali na zabe, zaka ga dan uwa ne ɗaya abu, ma'ana an fito gida ɗaya, komai ku ɗaya, domin kuna da bambanci saɓani na ra'ayi, sai kaga mutum na buga bayan dan uwansa da ƙari abin da na ƙarya da gaskiya, kaga shi zai fito yana faɗi ma duniya, wanda yake kuma an mance kamar a'a, shi wanga abin siyasa na duniya da muke yin ba shine gayan ba. Gayan shine wata rana ka kwana dama ka bar duniya, an ta da kai kiyama, za ka je ka ansa tambayan duk abin da ka aikata. Ranan nan ba abin da ke amfani shi aikin kirkinka. To wannan kamata ya muyi la'akari da wannan. To sai ce walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun, kuma Allah ina da wani laifi da na aikata da suke rikona da shi a wurin su, shine wannan da yake cikin Suratul Qasas, inda yake mutane biyu sun samu saɓani, ya je wurin rabawa sai ɗayan ya bar duniya saboda ganin cewa za su yi masa illa, sai ya bar su ya tafi. Ce fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Isra'ila, har zuwa ƙarshen ayoyin. To sai Allah ya ce masa shi a ganinsa in ya je in ma su karyatar da shi kuma bai iya bayanin nan yadda ya kamata, Allah ka ba Annabi Haruna dan uwana. Sai Allah ya ce masa abin da kai kake tunanin na ra'ayinka kenan, amma kalla, bar wannan zance, ba haka ba ne. Fadhhaba bi ayatina, yanzu Allah ya tabbatar masa dan uwansa ya zamo ba annabi, abin da ya roka ya nema Allah ya yi masa. Sai ce fadhhaba, kai da dan uwanka duka, ba zan ce kai ba annabi ba, shi in bashi annabci, kai zan baka annabcin da shari'an, shi kuma ya zamanto yana taimaka maka. Fadhhaba bi ayatina, ku tafi da ayoyina da hukumce hukumce na da abin da manzanci na da ni na baku. Inna ma'akum mustami'un, ni Allah ina tare da ku kuma ina jin duk abin da Ina dako kuma ina jin abin da ke faruwa, ba abin da za su iya su yi muku. To kaga nan Allah sai ya amfani da kaliman kalla. To wannan kuma na nuna daga ciki, ɗaya ne daga cikin alamomi da idan ka gani a cikin sura za ka gane cewa wannan sura Makkiya ce, a cikin ma'ana Suratul Shu'ara kenan. Saboda ƙarancin lokaci, bayin Allah, za mu dakatar da karatunmu na yau a nan, sai kuma mai kowa mai komai mai sama ya kai mu sabon sati, mun dora akan karatunmu. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuma har wa yau ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan bawan Allah har wa yau Allah ya saka masa da alkhairi, domin dalilinsa muka samu wannan gidan talabishin, kuma shi ne wanda yake uwa uba na wannan talabishin da anka samu yana tsakaninmu musulmai masu yare da harshe na Hausa. Sai mu duka mu taimaka masa da addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa. Mu yi ma gidan talabishin kuma addu'a, Allah ya sa ma gidan talabishin albarka, a ji ta duk duniya kuma ta nare ta nare. Sa'annan ma'aikata na gidan talabishin, kama daga 'yan kamara, masu editors da sauransu duka, su duka Allah biya musu bukatunsu, Allah ya kiyaye su da kiyayewansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Gaskiya TV, samar da inganci.